Yadda za ka siyi data 1 gig akan ₦100 kacal. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A cikin bidiyon mu na yau, insha Allah zan nuna mana hanyar da za ku bi domin ku siyi data 1 gig akan ₦100 kacal. Wannan wani application ne mai suna Abeg, wanda da shi wannan application ne zai baka damar da aka siyi data 1 gig akan ₦100 kacal. Link ɗin application ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description, ko kuma kai tsaye ka shiga Play Store ka rubuta Abeg. Wannan shine Abeg. To da ka ɗauko application ɗin, sai ka shigo cikinsa, zai baka daman ka yi rijista. Idan kuma already dama kana da rijista, shikenan, ba ka yi rijista ba. Kasancewar da a baya mun kawo bayani akan yadda ake amfani da shi, musamman wajen samun kuɗi da dai sauransu. To yanda ake rijistar dai shine da ka shigo zai nuna ma wajen create account, sai ka shiga, sai ka zaɓi ƙasar ka Najeriya, sannan sai ka zaɓi, sai ka sa number waya, daga nan za su turo code. Baya daga nan zai nuna maka wajen da aka sanya BVN da sauran bayanai dai haka, sai ka cike. Bayan ka kammala, to daga nan zai loading, zai dawo da kai cikin application ɗin. To a cikin application za ka gan shi kamar yadda kake gani. To kafin ka siyi datar dole sai ka sanya kuɗi. Yanda za ka sanya kuɗi a ciki shine za ka danna nan inda aka rubuta top up wallet ɗin nan, za ka danna wajen. To da ka danna za ka ga Wema Alert, Wema Bank, sannan kuma za ka ga BFD Microfinance Bank. So account ɗin guda biyu ne account ɗin naka. Akwai wannan, sannan kuma akwai wannan. Da haka dukkanin wanda kake so a ciki sai ka yi amfani da shi, ka ɗauki account number da take. Idan ka ɗauki account number ɗaya daga cikin wannan ko wannan ko kuma wannan, dukkansu da kowanne idan ka ɗauka zai sai ka je normal account ɗinka, sai ka turo da kuɗin da kake so ka siyi datan. Za ka siyi datan 1 gig ne akan ₦100 kacal, amma kuma datar ta layin Glo ce. Da haka masu amfani da layin Glo su ne za su mori wannan garaɓasa. Da haka da ka sanya kuɗin a cikin wallet ɗinka, to idan ka dawo ka taɓa wannan ƙasa, za ka ga hoton icon na mutum. To a nan za ka ga adadin kuɗin naka a nan kenan, a nan za ka ga. Da haka da zarar ka sanya kuɗin, so sai ka dawo home. Idan ka dawo sai ka zaɓi nan Glo kenan, tunda shine wanda zai baka daman siyan 1 gig akan ₦100. Sai ka danna kansa. Da ka danna kai kamar haka, za ka jira ne ya ɗan buɗe. Za ka ɗan jira kaɗan. Da ka jira za ka ga ya buɗe, sannan a nan zai kawo maka jerin yanda za ka siyi datan nasa. Idan airtime ne gashi nan, idan data ne gashi nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, 1 gig for 5 days a kan ₦100. Saboda haka sai ka danna wannan, shine za ka samu daman sayan 1 gig akan ₦100 yayin da ta yi kwana 5. Sai ka danna kamar haka. Da ka danna a nan zai kawo maka wajen da aka sanya number waya, sai ka sa number wayar ka ta Glo a nan wurin. Da ka sanya number wayar, shikenan, kawai sai ka danna nan inda aka rubuta subscribe ɗin nan. To shikenan, nan take za ka ga an zari ₦100 a cikin account ɗin naka, an turo maka da 1 gig ɗinka. Haka nan su ma Airtel suna da nasu mai ɗan sauƙi wanda aka siyi 1 gig akan ₦300. Da haka idan ka ga ta yi maka, kana ga sauƙin tafiye da yanda kake siya, to sai ka shigo, su ma suna da tsarin 1 gig akan ₦300. Amma ita kuma one day za ta yi expire. Sannan su ma kuma MTN akwai nasu a ciki, sai dai su na MTN bai fiye yin sauƙi ba, shi ya sa ma tun farko ban yi magana a kansa ba. Kasancewar su a cikin nan gaskiya bai da sauƙi. In 1 gig ɗinsu ce ta kai wajen 1000. Amma Glo dai shine mai sauƙi. Saboda haka a cikin layin Glo ne za ku siyi wannan 1 gig akan ₦100. To da fatan an fahimci wannan bidiyo kuma an ji daɗinsa. Na gode. Allah ya ba mu sa'a.